Tasha ai wajen ɗaukan mutane ne a kai su wani gari ko? Akwai wanda ya taɓa yin tafiya kamar wannan? Malam, a dare ɗaya a 'yan mintuna in tsallake sammai bakwai ya je dawo. A ga ƙarshen magana kenan. To wannan janibin kenan. To idan ku aka zo irin wannan guri, aka ce waje ne na gudanar da sha'anin jagoranci, to sai kuma a rufe wancan shafin a buɗo wannan shafi na shugabancin da Manzon Allah iwa duniya. To a nan su shugabannin za su samu wani ƙwarin gwiwa. Shi annabinmu shi ne izo ya yi kamar wannan ba. Shi ne wanda Allah ya aiko shi lokacin duniya ba komai sai duhu da duhun kafirci. Sai ga shugaba ya zo. Da ya zo sai ya nuna hanyoyin da ɗan adam zai samu kuɓuta. Duk wani shugaba a duniya, ran nan nake faɗa a gun Ashafa, duk wani shugaba a duniya yau waɗanda za a ce tsoronsa ake ji, ƙasaitattu ne yau, su ne super powers a duniya. Wani dalili ne zai sa a ce tsoronsa ake ji, ana ratse musu? Ba komai ba ne saboda sun tara ƙarfin soja. Tattalin arziki ma baya ike bi. Saboda me? Saboda sun mallaki makaman ƙare dangi. To shi sa duniya sai ta rankwafa musu. In ma ƙasa ba a yadda da ita ba, ba za a yadda ta mallaki wannan nukiliya ɗin ba. To duk wani shugaba tun daga farkon tarihin shugabanci duniya shi ne yake sawa sai a rankwafa mar. Wanda ya zo ba da wannan tsarin ba shine ƙwaya ɗayan nan, shine shugabanmu. Shi bai zo da kashe mutane ba. Shi abin da izo da shi da lislama ya zo duniya. Da wannan lislamar zai kama hannun mutanen duniya ya sada su da Allah, kuma ya samar musu madafa kyakkyawa inda kowa ba zai zama an tozartar da shi a rayuwa ba. To saboda haka shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙaddara cewa shine shugaban kowa a duniya da lahira. Wannan ba ƙaramar magana ba ce. Yanzu nan ba ƙaramar hukuma muke ba? Yanzu ƙaramar hukumar nan gaba ɗaya, Ubangiji ya ɗau ismin Almaliku sai ya ɗora wa ciyama. Ke yanzu nan gun da na tanada yanzu, da ƙullawa da kwancewa kai nake kallo in ga ya za a yi. Ko ba haka ba? Sai waɗanda suke dafa masa. Ko? To yanzu a ƙa'ida wannan manzilar da yake kanta, a ido a zahiri ana ganinsa cewa eh, shi ne shugaban ƙaramar hukuma da sauransu. To kuma a gun Allah akwai wani abu da Allah ke nufi da yi ba shi wannan kujerar. To yanzu fa shi shugabanmu ba fa ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya ba, ba jiha ba, ba ƙasa guda ba, ba maganar wato continent ɗaya ake yi ba. Allah ne ya ce da shi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk wanda yake doron ƙasa kai annabinsa ne. Kai na ɗora wa ragamar ka jagorarsa, ka kama hannunsa ka kai shi ga Allah. Isa za ka ga ya rubuta wasiƙa ga gaggan sarakuna a duniya. Sai a rubuta musu a kai musu. Farkon wasiƙa, ƙasaitaccen sarki da gundumar duniya rabinta tana hannunsa, Hirakalu. Manzo Allah ya ce a rubuta mata takarda. Malam, an zo karanta musu takardar nan sai dai kaga suna makyarkyata malam. Saboda maganar annabin Allah ce, saƙo ne yake turo musu. Da aka kai wa Najashi za a karanta masa saƙon annabi. Haɗibu ya ce da shi, ga fa saƙon annabi ya ce in zo in karanta ma. Kaga cewa i saurara tukunna.
Sai i sauka daga kan karagar mulkin ya dawo ƙasa ya zauna. Ya cire kambun mulkinsa ya ci ajiye. Ya sunkuyar da kansa. Ya ce, to karanta min me yake cewa. To kaga ashe shi shugabanmu wani lamari ne na Allah. Shi dama ba wai mulki ba ne. Da wata mata ta gan shi ta gigice tana buga tana maye kamar za ta faɗi. Ya ce ki saurara wa kanki, inni lastu bi malikin. Ni ba sarki ba ne. To shi ƙwarai kuwa ba sarki ba ne, amma sarauta a cikin tawagar lamarinsa ba ta kai ƙwayar zarra ba. Saboda girmansa a gun Allah. Allah ya ƙara masa daraja. To kuma wannan annabi, malam, duk mutumin da ya girmama shi, wallahi sai Allah ya girmama shi. Duk wanda ya girmama shi, ko kama ƙwayar zarra ne, Allah ba zai bar wannan girmama ta faɗa a ƙasa ba. Sai Allah ya mutunta shi. Na taɓa ba da ƙissa wata shekara, mun zo muna maulidi da yamma a cikin Nasarawa nan. Muna cikin yin maulidi sai ga motocin sojoji suna shigowa. Shi wanda ya gayyace mu maulidin da yake babba ne a lamarin ƙasa. Ke ga sojoji suna shigowa, suna shigowa, suna shigowa. To can sai ga wata mota ƙarama a tsakiya ta shigo, aka zo aka buɗewa abu na ɗin, ma'ana dai wani abu ne babba a cikin ƙasar nan ya zo. Ya zo ya shigo, ina zaune akan kujera ina jawabi akan sha'anin annabi. Ya zo aka ba shigo kusa da ni ya zauna. Muna ta bayani har aka gama, muka yi sallallahu alaika, muka yi komai. To bayan kwana biyu, shi wanda ya gayyato mu maulidin, tsakar dare sai bugun waya. Sai ce, in ne maka ban gajiya zuwa maulidi, kuma wani abu ya faru yanzu. Ya ce, me ya faru? Ya ce, wannan jami'in gwamnati da izo muna maulidi, ya ce mutumina ne, abokina ne. Ya ce kuma fa ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba ne. Ya ce na je ofis ɗinsa na gaya masa zan yi maulidin annabi. Ce eh. Ya ce to zan zo. Sai ya zo. To shi ma a daren sai ya buga mar waya. Sai ya ce kai da na zo maulidinka akwai dalilin da ya kawo ni. Ya ce zamanin shugaban ƙasa Goodluck aka yi wannan abu. Ya ce na je gun shugaban ƙasa ina roƙonsa ya bani wata kujera, duk dabarun da na san zan yi ko na addu'a ko na menene na yi. Ya ce amma shiru. To da ka gaya min ka ce za ka yi maulidin nan, ya ce to na san wanda za ku yi maulidin saboda shi mai girma ne a gun Allah. Ya ce abin da ya kawo ni in zo gurin nan in ce Allah saboda matsayin wannan annabin naka, ka sa shugaban ƙasa ya bani kujerar da nake nema. Shi abin da ya kawo shi kenan. Ya ce to ina komawa da daddare, ya ce 12 dare shugaban ƙasa ya bugo min waya. Ya ce abin da kake neman nan na baka. To kaji abin da ya faru. Wannan kaga mu ne dai muka yi wannan taro. Allahu akbar. Mai girma hakimi nan ya zo. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. To alhamdulillah, tunda an shiga tsakiyar taro ba sai an ba wa MC ba. To gashi dai kamar yadda ake gani, a mai girma Ɗanlawan, hakimin wannan ƙaramar hukuma, kuma shi dama hakimi Muhammadu Bello, ai shi Ɗan tawagar tafiya ne. Eh, shi ma yanzu da ta kama ko da a ce ta kama sai a bashi shi zai laccan ma gaba ɗaya. Muhammadi ne, masoyin shugaba ne malam. Muna tare da shi da'iman wa abada. Allah ya ji kan mahaifinsa. Mai martaba Sarki Ado, Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. To alhamdulillah, don haka shi wannan mazauni ba komai ake karantawa ba a nan, ana karanta sha'anin manzon Allah ne. Nan gurin ba a faɗa kowa a nan, ba a zancen kowa a nan. Nan zuwa muka yi mu nemi albarkan manzon Allah. Ubangiji ne ya ce da shi, wa rafa'ana laka zikiraka, mun daga ambatanka. Da haka kai mamaki ko ina ka ji ana ambatan annabi. Nan ba wajen aiki ba ne nan? To jiya muna Sabon Gari, kasuwar Sabon Gari. Sun haƙura da neman kuɗin a zuwa yi zancen annabi. Ran nan mun tafi Abbatuwa da kayan yanke-yanken haka suka zo suka zauna. Annabi annabin kowa ne. Allah ne ya faɗi haka. Wa ma arsalnaka. Kowane annabi fa malam iya unguwarsu ake aiko shi. Wani ma mutanensa ‘yan kaɗan ne. Wani gaba ɗaya zai koma ga Allah ya yi kiran, ya yi kiran, amma da mutum 300 za ta shiga gaban Allah. Manzo Allah ya ce akwai wanda yadda aka aiko shi haka zai koma, bai kira kowa ba. Ba wanda ya yarda da aikensa. Ansawa sai annabi. Kaga ka duba nisan da yake tsakaninmu. Yanzu nisan zamani tsakaninmu da shi yau shekara 1500. Malam. To yanzu 500 ɗin nan ma a raba ta gida biyar ɗin ma duk gaba ɗaya nisa ne mai tashin hankali. Shekara 100 shafe ambato take yi. Ko salihi ne ko mai ɓarna ne, tsawon shekaru shafe ambatansa take a duniya. Yanzu ba Shehu Usmanu ne ya wanzar da addini, ya jaddada addini a Najeriya ba? Eh? Amma yanzu shekaru, yanzu a ce da ba don Shehu Usmanu ba fa da yau sallah ma ba za a yi a nan ba. Shi ya jaddada addinin Musulunci a Najeriya gaba ɗaya. Amma yau tsakaninmu kaga wajen shekara 200 ko? To yanzu a ce ga takarda da biro da Allah a rubuta sunayen almajiransa guda 50, zai yiwu? Zamani ya ɓatar da sunayensu. Sai kaɗan kaɗan haka ake ɗan jin labarinsu. To muku shugabanmu yau shekara 1000, to shi Allah bai sa shi a nan gurin ba. Shi ya sa shi a layin kullum sai sunansa ya bayyana. Kullum sai an ambace shi. Ba kullum ba, duk sa'a sai an ambace shi. Ba sa'a ba, duk sakan sai an ambace shi. Ai ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ku yi masa salati. In tsakar dare ta yi domin kwanta barci, halar Allah tana nan tana masa salati. To wani irin shugaba ne mai ban mamaki. Wata halitta ce ta Allah mai ban ta'ajibi. Yanzu nan kaga, to yanzu nisan zamani kenan. To ga nisan guri kuma. Yanzu ka duba tsakaninmu da inda yake. Yanzu in ba don mu'ujizarsa ba, ta ya za mu gane annabi? Eh, ba za mu san shi ba. Zamani ya nisanta mu da shi. Guri ya nisanta mu. A shi lamarin ba haka yake ba. Shi nisan zamani ƙara fito da lamarinsa yake. Nisan guri ƙara masa bayyana yake yi. Yanzu ka je yau yanzu raudarsa, kaso 90 cikin 100 ba 'yan cikin Madina ne suke kafa layi ba. Mutanen Rasha, mutanen China, mutanen Amerika, kar ma mu nan mu ji labari. Ana nan shiga ake yi. Babu daƙiƙa ɗaya da ɗan adam ba zai zo yana cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Wanda kuma fa in ka ji nisan tafiyar da suke yi ba fa ta wasa ba ce. Wani sai ya kwana a jirgi yana tafiya. To wannan duka ayoyi ne fa. Dalilin da ya sa Allah ya sa masa suna Muhammadu kenan. Abin yabo.
Abin yabo kullum dan Allah ya sanya shi, shi ake kallo. Allah ya sa shi ake kallo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama shi. Wa akramahul maula ajalla karamatin. Allah ya girmama annabi mun ta girmamawa. Shi ya sa masa suna Muhammadu. To tunda isa masa wannan suna na Muhammadu, sai ka ga yaban ne kawai kewaye shi. Yanzu garin da irayu ba Maka ba ne, garin da aka haife shi. To a gun Allah wannan garin sunansa Ummul Qura. Duk garin da yake duniya, Maka ita ce uwar wannan garin. Me dalilin da yasa ta samu haka? Saboda annabi ya fito a nan garin. Da ya tashi daga Maka ba sai koma Madina ba? To yanzu Madina sunanta Ɗaiba. Ɗaiba. A cikin Madina yanzu, saboda annabi yana ciki, akwai yankin gidan aljanna ciki. Ma baina baiti wa minbari. Yanzu da ka shiga masallacin, in ka kusa zuwa ziyararsa, daga kanka ta nan gefe zaka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Tsakanin ɗakina da nake fitowa da masallacina da nake zuwa wani yankin gidan aljanna ne. Nan gun aljanna ce, baka idan ka je sai a ce ka shiga rauda. Yanzu saboda tsadarta ma, ai yanzu ba available ake shiga ba. Ko su yawwa kai sai ma abin da ya faɗa. Yanzu online za ka yi apply, ai maka izini a ce an ba, to sai su baka ma ƙarfe 3n dare. Ba ruwansu ko kai bacci ko ka tashi ka zo, ba ruwansu. Kuma ka zo ka tarar da gurin kamar tsakiyar rana. Sai a ce to ku zo ku shiga, time ɗinku ya yi. In kuka shiga 'yan daƙiƙa, 'yan mintuna, dubbai suna waje suna jiran a kore ku ku fita, wasu su kuma shigowa. Wannan rauda kenan. Kuma gashi sai ka ji sun fito da figures a wata ɗaya, sai a ce mutum a wajen azumi sun faɗi cewa a wata 2 ne ko a wata 3 mutum miliyan 280 ne suka shiga gurin. Suka shiga suka yi ziyara. Sun ce duk duniya ba taɓa yin haka ba. Ba wannan adadin. Saboda a shiga a gaishe shi. Kuma wannan siffanta ɗan adam da irin wannan siffar ba. Shi sa sahabbai da aka tambaye.